Tsaro mai kau da tsoro.
A cikin shirin, jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya yi jinjina ga ministan tsaro Bello Matawalle bisa jagorancin da yi ga jami'an tsaron ƙasar zuwa taron Saha a Turkiyya, wanda ya jaddada yaƙinin zai taimaka gaya wurin samun lumana.
Abin da aka je aka koyo, na yi imani za a zo a gani a ƙasa, kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin Alhaji Bola Ahmed Tinubu ba za ta yi ƙasa gwiwa wajen ganin cewa ta aiwatar da abin domin a samu ingantacce. A wannan gaba muke gode mai girma shugaban ƙasa, kuma mu yi masa addu'a da fatan alheri.
Wani ɗan majalisar wakilai a Arewa maso gabashin Najeriya ya tabbatar wa DW Hausa cewa yankin Arewa ya daɗe bai samu shugaba da yi ayyuka da ke taɓa rayuwar al'umma kai tsaye kamar a wannan lokaci na gwamnatin Tinubu ba.
Ai ayyuka da yawa shi shugaba Tinubu ya yi wa arewacin Najeriya. Illa mutane ba za su gane ba ne. Dole ne mu zamna, mu koma kan drawing board, mu haɗa kai, mu samu template, ina muka dosa, ina za mu tafi. Me Tinubu in za mu je wajensa yake so zai mana.
Mejo Hassan Bukams, wani tsohon soja a jihar Filato, ya haska yadda gwamnatin Tinubu ke ƙoƙari matuƙa wajen tabbatar da biyan haƙoƙin fanshon su cikin tsari da lokaci.
Ta ɓangaren labarai kuma za a ji cewa zaratan sojin Najeriya sun ceto mutum 32 da aka sace tare da kashe 'yan ta'adda biyu a jihar Katsina. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya jaddada cewa Najeriya ta fara sauyawa daga sayan makamai zuwa ƙulla haɗin gwiwar tsaro. Shugaba Tinubu na sake gina tubalan tattalin arziki da jihohi za su dogara da kansu, a cewar Kashim Shettima.
Sai a biyo mu. Jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri ne da ke fayyace muku faɗi tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsaro Mai Kau da Tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haska wa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshin sojoji ke yi wajen biyan haƙoƙin dakarun da suka yi ritaya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Mika'il Abdulrahim, yayin da kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Ummu Salma Ibrahim. Madalla. To da farko ga Ukashatu Ibrahim Wakili da labaran duniya.
Zaratan sojin Najeriya sun ceto mutum 32 da aka sace tare da kashe 'yan ta'adda biyu a jihar Katsina. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya jaddada cewa Najeriya ta fara sauyawa daga sayan makamai zuwa ƙulla a haɗin gwiwar tsaro. Shugaba Tinubu na sake gina tubalan tattalin arziki da jihohi za su dogara da kansu, a cewar Kashim Shettima. Ga labaran bi da bi. Dakarun rundunar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaron al'umma na jihar Katsina sun ceto mutum 32 da aka sace kuma suka kashe wasu 'yan ta'adda biyu a wani samame da suka kai a jihar. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Aliyu Danja, ya fitar, ya ce samamin ya gudana ne da sanyin safiyar ranar Juma'a 8 ga watan Mayun 2026 a ƙauyen Dikawa da ke ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina. Jami'an tsaron sun kai farmakin ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan wasu 'yan ta'adda da suka ɓoye mutanen da suka sace a yankin.
Sanarwar ta ce da isar jami'an tsaron wurin sun yi artabu mai tsanani da 'yan ta'addan, lamarin da ya sa maharan suka tsere suka bar mutanen da suka sace. A yayin samamen, dakarun kuma sun kashe 'yan ta'adda biyu sannan suka ceto mutum 32 da suka haɗa da maza tara, mata 10 da yara 13. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da manyan masu zuba hannun jari na duniya a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki tare da tabbatar da gaskiya da bin ƙa'idojin kashe kuɗi. Wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ta ce ministan kuɗi kuma mai kula da tattalin arziki Mr. Taiwo Oyedele ya bayyana cewa Najeriya ta samu ci gaba a asusun ajiyar kuɗaɗen waje na GDP da kaso 11.2 cikin ɗari a dalar Amurka a shekarar 2025. Oyedele ya ce wannan ci gaban ya ƙarfafa burin Najeriya na zama ƙasa mai tattalin arzikin dala tiriliyan 1 nan da shekarar 2030. Daraktar hukumar gudanar da basussuka ta ƙasa Mrs. Patience Oniha ta tabbatarwa masu zuba jari cewa gwamnati na tafiyar da bashin ƙasa cikin tsari mai ɗorewa da kula. Wasu daga cikin masu zuba jarin sun yaba da sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ke yi, tare da bayyana kyakkyawan fata kan tattalin arzikin Najeriya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle ya ce Najeriya na sauyawa daga tsarin saye da sayar da kayan tsaro zuwa ƙarfafa haɗin gwiwa da abokan hulɗar tsaro a duniya domin samar da makamai a cikin gida. Matawalle ya bayyana haka ne a yanda yake jagorantar tawagar Najeriya zuwa bikin baje kolin kayan tsaro na sararin samaniya na Saha 2026 da aka gudanar a ƙasar Turkiyya. A wata sanarwa da mataimakinsa kan harkokin yaɗa labarai Ahmad Ɗanwadil ya fitar, ya ce bikin ya haɗa kamfanoni sama da 700,000 ciki har da kamfanonin ƙasashen waje 263, tare da mahalarta taron sama da mutum 30,000 daga ƙasashe fiye da 120. Sanarwar ta ce Matawalle da tawagarsa sun ziyarci rumfunan wasu kamfanonin tsaro, ciki har da kamfanin ƙera makamai na Najeriya Daikon. Haka kuma ya gana da wasu manyan jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa ciki har da ministan masana'antun tsaro na Azerbaijan. Gwamnatocin Najeriya da Amurka sun ƙaddamar da tawagar haɗin gwiwar fasaha da tsaro a Abuja, ƙarƙashin tsarin haɗin kan tsaro na shekarar 2026 domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron Najeriya Manjo Janar Sama'ila Uba ya fitar, ya ce taron ya mayar da hankali kan yadda ƙasashen biyu za su ƙara haɗa kai wajen tunkarar matsalolin tsaro da rashin zaman lafiya a yankunan ƙasar. Shugaban tawagar Amurka Mr. Kate Deb ya ce wannan haɗin gwiwa zai taimaka wajen ƙarfafa tsare-tsaren tsaro da hana 'yan ta'adda samun mafaka. Shi kuwa shugaban tawagar Najeriya Air Vice Marshal Francis Edosa ya ce haɗin gwiwar zai taimaka wajen tunkarar sabbin barazanar tsaro da ke ƙara yawaita a Najeriya da ma yankin Afirka. Daga ƙarshe, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki domin gina tattalin arziki da jihohi za su ɗore kan tafarkin ci gaba a Najeriya. A yayin taron zuba jari na jihar Nasarawa, Kashim Shettima ya bayyana cewa taron wani muhimmin mataki ne na haɗa shugabanni, masu zuba hannun jari da jama'a wajen samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Abubakar Bagudu ya ce sauye-sauyen tattalin arziki ba sa tsayawa saboda duniya na sauyawa a kullum. Bagudu ya kuma yabawa shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima kan yadda suke tafiyar da sauye-sauyen tattalin arziki duk da ƙalubalen da ake fuskanta.
Ukashatu Ibrahim Wakili kenan ɗauke da labaran duniya kan lamuran tsaro da kuma ayyukan ci gaba na gwamnatin shugaba Tinubu. Dan majalisar wakilai mawakiltar Jere a jihar Borno, Honorable Satomi Ahmad, ya bayyana cewa akwai manyan aikace-aikace da gwamnatin shugaba Tinubu ta aiwatar a jihar, wanda ke da tasirin gaske ga rayuwar al'ummar yankin arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas. Ya ce yankin arewa daɗe bai samu shugaba da ya yi ayyuka da ke taɓa rayuwar al'umma kai tsaye kamar a wannan lokaci ba. Ga abin da ya shaida wakilin Magarba Muhammad.
A fannin tsaro, wannan gwamnatin ta yi rawan gani, saboda yau a Borno babu local government ɗin da ba za a ɗauki mota a tafi ba. A da kuma mun san yadda Boko Haram ta addabe mu.
Yau a jihar Borno an samu ci gaba mutuka, kuma duk wannan ya danganta ne da irin tsare-tsare da wannan gwamnatin President Bola Ahmad Tinubu ya yunkuro da shi. A wannan gwamnatin dole a yaba mata wajen yaki da ta'addanci, ba a Borno kaɗai ba, a North East gabaki ɗaya an samu ingantaccen tsaro, wanda kuma abubuwan da ya rage bai fi tsiraru ba ne wadda za su taba su gudu, wadda ake ce da shi a turance guerrilla war. To wannan abun wani abun ba abin da zan fito in faɗa ba ne, amma shi mutumin Borno ya sani a jikinsa kuma ya gani kuma ya tabbatar yanayi ya canzu. Tsaro ita ta kawo mana kasuwancin Borno yau tana picking kuma tana farfadowa. Yau borders dinmu motoci fiye da 150 zuwa 200 suke zuwa Kamaru, suke zuwa Niger, kuma kaya yana fita yana shiga. Da sababin ana ɗiban kaya daga Kano a yi dogon zagayen nan, yau babu ita. Kuma yunkurin taimaka da kuma ba da kuɗi ga ita North East Development Commission, wanda kuma ko a lokacin da aka muka samu ibtila'in ruwan flood, kaga yadda federal government ta yi tsayin daka. Ko a yau da aka ba da kuɗi saboda a gina wannan dam, ba ƙaramin aiki ba ne wannan mutuka da za a faɗa. Kuma wannan kaɗan kenan daga yadda aka samu su. Kuma babban uwa uba wajen federal institutions guda biyu federal government gwamnatin Bola Tinubu ta bawa Borno, kuma duk wannan ta inganta ilimi ne, kuma ta tabbatar cewa an samu an bunkasa ilimi na wato higher institution kenan. In aka zo wajen lafiya, kaga teaching hospital ta samu, an samu cikin ibtila'in nan CT scans machines, MRI machines duka sun lalace. Amma a yau da nake gaya maka, federal government ta yi rawan gani, an kawo wayannan mashina sabbi wajen MRI 1.5 Tesla da ake kiran shi, wanda tana ganin dukka shishuwa. To zan ci gaba da irga maka irin wayannan a ingantaccen ayyuka da federal government ɗin nan ta yi.
Kana ganin wayannan ayyukan da shugaba Tinubu ke yi na da muhimmanci ga makomar arewacin Najeriya baki ɗaya?
Sosai, ai ayyuka da yawa shi shugaba Tinubu ya yi wa arewacin Najeriya. Illa mutane ba za su gane ba ne. In dala ta sauka, insha Allahu man ma za ta sauka. Barna ne ta yi yawa, jara kuma sai da ka gama rusa ta ka murkusa. Kullum in ka zo jara, ranar da kai ka tashi jara, wasu kuma suna neman hanya ne wanda za su bata. So dole ne na gaya maka, al'umman arewa, in dai muna so mu farka, dole mai tunanin ta ina za mu samu kuɗaɗe, ta ina za mu samu mu inganta rayuwar arewa, ta ya ɗan arewa kansa zai buɗu ya duba cewa system ɗin Najeriya ba system ne wanda yau in canza gwamnati in yi critics ba. A'a, mun yi fa kuskure, mun gane mai kuskuren mu, mu gane me muka faru ya faru a jiya, me za mu yi a yau mu gyara goben mu. Shine tunani da ya kamata arewa ta fara farkawa ta yi.
Me zai tabbatar wa 'yan Najeriya ɗorewar waɗannan ayyuka da duka lissafa taƙaice?
Abin da zai tabbatar mana cewa mu gane yadda na gaya maka a ina muka yi kuskure, ko mu gane cewa ina za mu gyara, mu gane cewa kuma ina arewa ta dosa, me shugabanninmu suka yi. Ya kamata arewa mu zamna mu yi tunani, zurfin tunani wadda za mu seta wane irin tafiya muke so mu yi, me muke so mu cimma burinmu. Amma har yanzu in muka saya, rashin haɗin kai ta yi yawa. Dole ne mu zamna mu koma kan drawing board, mu haɗa kai, mu samu template, ina muka dosa, ina za mu tafi, me Tinubu in za mu je wajensa yake so zai mana.
Honorable Satomi Ahmad, ɗan majalisa daga jihar Borno, Arewa maso gabashin Najeriya, kan ayyukan more rayuwa na shugaba Tinubu a yankin. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin kawo muku. Domin haska wa 'yan Najeriya irin hoɓɓasa da gwamnatin tarayya ke yi, da haɗin gwiwar gwamnonin Arewa da kuma ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro a sassan Najeriya, a ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Olatubosun Oluyede. Har ila yau a cikin shirin, muna tafe da tattaunawa da ɗaya daga cikin mazan jiya, Mejo Hassan Bukams mai ritaya, wanda ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya. Kuma zai faɗa mana yadda samun haƙƙoƙin shi bayan ritaya ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaki rayuwarsa.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi Gami da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla ba daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne. Ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin kwarewa da bin ka'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Madalla. Shawarar jagorantar sojojin Najeriya zuwa taron baje koli kan harkar tsaro a Turkiyya abin yabawa ne matuƙa, in ji wani jigon APC. Saboda irin ɗimbin alfanun da hakan zai samar wurin magance matsalolin tsaro na ƙasar. Salisu Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Matawalle ya jagoranci tawagar ƙasar zuwa babban taron baje kolin tsaro da sararin samaniya mai lakabin Saha 2026 da ya gudana a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Masu ruwa da tsaki sun bayyana taron a matsayin dandalin haɗuwar ƙwararru a fasaha don tsara makomar ci gaban tsaro. Musa Sale Ɗanzaria, jigo a jam'iyyar APC, ya bayyana cewa halartar irin wannan taro na nuna ƙudurin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu wajen ƙarfafa tsaro da kuma samar da haɗin kai da ƙasashen duniya domin kare muradun ƙasa.
Dama mun nuna cewa muna tabbatar da al'umma cewa mai girma shugaban ƙasa ya mai da kai akan harkar tsaro, duba da yanayin yanda halin da ake ciki. Wannan dalilai sa muke ta hakukuntar da 'yan ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa ba zai ƙasa goya ba. Wannan dalilai sa da hanyoyin da zai bi tsaro ya inganta, a samu zaman lafiya yana ta kuma ƙarƙashin jagorancin ƙaramin minista, kamar yadda ka faɗa, jajirtacce wanda kullum burin shi Matawalle a samar da tsaro ba ma arewacin Najeriya ba, duk Najeriya ga baki ɗaya. Kuma da izinin Allah, abin da aka je aka koyo, na yi imani za a zo a gani a ƙasa, kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin Alhaji Bola Ahmed Tinubu ba za ta yi ƙasa gwiwa wajen ganin cewa ta aiwatar da abin domin a samu ingantacce. A wannan gaba muke gode mai girma shugaban ƙasa kuma mu yi masa addu'a da fatan alheri.
A yayin taron, Minista Matawalle da tawagarsa sun ziyarci rumfunan kamfanonin tsaro daban-daban, ciki har da na kamfanin ƙera makamai na Najeriya wato DCON. Hakan ta sa Aminullahi Abubakar ya yi fatan cewa tawagar za ta samo sabbin dabaru da fasahohi waɗanda za su taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta.
Mu dai burin da muke yi da kuma fata shine a samo mana wasu dabaru da kuma wasu hanyoyi da za a yi mana amfani da su domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da muke fama da ita a nan Najeriya. Amma da wata haɗin gwiwa da za a iya yi, to a yi a kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro da muke fama da ita, musamman a nan arewacin Najeriya.
Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, tawagar ta mai da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwa domin bunƙasa ƙarfin rundunonin sojin Najeriya ta hanyar haɗin gwiwa da kamfanin ƙera makamai na Najeriya. A ɓangaren masu sharhi kuwa, Usman Yusuf Bala na ganin hakan a matsayin damar ƙarfafa tsaron cikin gida da kuma rage dogaro da ƙasashen waje.
Kaga za a yi musayar bayanai da kuma yadda ake sarrafa wasu abubuwa, wanda shi kansa wannan kamfani na Najeriya wanda ke samar da kayayyakin tsaro yana halarta. Kaga shi ma zai iya dawowa gida ya faɗaɗa tunaninsa kuma ya ƙara sarrafa wasu abubuwan wanda zai rage muna dogaro da cewa wani lokaci ma sai mun je mun nemi wasu abubuwa daga waje. Kaga za a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin kamfanonin Najeriya da kuma wasu kamfanoni a waje ta hanyar ko haɗin gwiwa ko kuma ta wannan hanyar ita Najeriya za ta iya sayo wasu bayanai wanda za ta iya zuwa nan gida ta sarrafa su domin amfanin samar da tsaro na cikin gida. Kuma wannan abin ba ƙaramin ci gaba zai haifar wa 'yan Najeriya idan har aka zo aka samo wasu damammaki kuma aka zo aka aiwatar da su a nan cikin gida, har damammaki na samar da ayyukan yi akwai.
Taron, wanda ya gudana daga ranar 5 zuwa 9 ga watan Mayun 2026, ya samu halartar kamfanoni sama da 1,700, ciki har da 263 na ƙasashen waje, tare da ƙwararru sama da 30,000 daga ƙasashe fiye da 120. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya ko kuma iyalan sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Sunana Mejo Hassan Yusuf Bukams mai ritaya. Na bar aikin soja tun 2008. Ni kuma daga Plateau ne, ni daga Bokkos Local Government.
To a wani irin sauye-sauye ka shaida a baya-bayan nan dangane da biyan fansho da kuma yanayin walwalar tsofaffin sojoji a Najeriya?
Kin gani, mu da mun ritaya da jumawa. Mu da mun ritaya, kamar ni yanzu na ritaya a 2008, na ritaya da rank na major. Wanda ya ritaya kamar shekaran da ya wuce a rank na major, kuɗin da yake samu a pension yana fin nawa. Ya fi sosai ma, kaman sau biyu ma a haɗa kai. To kin gani wannan ya zama mana matsala. To rokon da muke yin shine gwamnati ta harmonizing wanda ya juma da barin soja da wanda kuma ya bari a kwanan nan, biyan su ya zama ɗaya.
To ya yanayin biyan fansho ɗin, ana biyan ku da wuri ne ko kuma dai sai ya ɗauki lokaci?
A kashin gaskiya, Military Pension Board suna ƙoƙari akan biya akan lokaci. In dai ma ya bai yi zo da sauri ba, baya wuce kamar kwana 2 3 a watan da an shiga sai ka gan an biya. A wannan kam suna ƙoƙari.
To ta yaya biyan hakokinka da ake yi akan lokaci ya taimaki rayuwarka ta yau da kullum?
Kin san kamar mu muna depending akan abun da ake ba mu ne a pension. To kuma kin gani kamar mu, some of us har yanzu muna kan yaranmu suna makaranta ba su gama ba. To kin gani in ka riga ka yi kasafi yanda yara za su koma makaranta da duk abin da za ka yi. In kuɗi bai zo a kan kari ba, kin gan zai ba da damuwa a gida. Yara ba za su ji daɗi ba, kai ma za ka samu damuwa. Amma yanda suna biya a kan karin nan, za ka iya ka yi kasafi, ka gani lokacin da yara za su koma makaranta sai su koma a kan kari domin kuɗin kasan zai zo. Amma in ka yi kasafi kuma kuɗin bai zo ba, to kin gan ya zama damuwa kenan. To a wannan yanayin kam mun gode. Kuma most of us wanda mun retire ba wai wani aiki muke yi ba. To kin gani muna depending akan kuɗin, akan pension da ake ba mu.
To shin ko waɗannan sauye-sauye da ake samu yana da wani tasiri ga sojoji masu aiki yanzu da kuma ku waɗanda kuka yi ritaya?
Eh, kaman wanda sun bar soja suna da ciwo ko kuma wani abu ya faru a bakin daga, sun ji ciwo ko harbi ko wani abu. In gwamnati bata kula da su ba, kin gani su wanda suna aiki yanzu ma za su san cewa in ran da sun bari fa ba wanda zai kula da su. Kin gani ba za su sa rai a aiki da kyau ba. Ko sojan da suna aiki yanzu ma, kin gani in gwamnati ta yi mana da kyau, su ma za su yi aikin su sosai.
To idan ka duba yadda ka fara aikin soja har ka yi ritaya, wani irin ci gaba kake ganin an samu yanzu a aikin soja a Najeriya?
A kashin gaskiya akwai cin gaba sosai. In zan in duba lokacin da mu muka yi namu aikin soja da yanzu lokacin da ake yi. Lokacinmu yanzu na bar soja da aiki da na bar aikin soja kusan shekara 16 ko 17 yanzu. Kin gani lokacinmu da lokacin yanzu ba daidai ba. Abubuwa da yawa sun canja. Su aikin soja yanzu ana using technology da yawa ba kamar lokacinmu a da ba. To kin gani cin gaban da aka samu kenan maganan technology.
Mejo Hassan Bukams mai ritaya, tsohon soja daga jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, wanda aka fafata da shi a fagen daga shekaru 35. To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon.
Sai a tara mako mai zuwa don jin wasu rahotanni da hirarraki kan nasarar da dakarun Najeriya ke samu akan 'yan ta'adda da kuma yadda jagororin na sojin ke ƙoƙarin miƙa waɗanda suka yi ritaya haƙƙoƙinsu. A mako mai zuwa da yardar Allah, za mu je jihar Zamfara domin tattaunawa kan ayyukan ci gaba na gwamnatin Tinubu. Sannan mu je jihar Taraba, inda wakilin mai tattauna da wani tsohon soja kuma zai fayyace mana yadda suke samun haƙoƙinsu bayan yin ritaya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin wannan shiri. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kora Communications Limited wurin ganin shirin yayi nasara, musamman Umar Ibrahim da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatar za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin.